Ya kamata wadda aka kama na sai da wiwi ma al'umma a bashi kuri'a? Haka ne, domin bai san ciwon al'ummar ba, ɗaya ne daga cikin mugayen mutane akan al'ummar. To don me za a bashi kuri'a ya yi zaɓe? Kaga shi zai zaɓo ire-irensa ne wadda za su ba su daman sayar da wiwi. Haka ne ko ba haka ba? Zai je ya zaɓo wadda zai hana sai da wiwi ne? Abin da ya kamata kenan. Suna gaya mana in ya tabbata da gaske ne, ko USA daga gani, America da sauransu, aka ce suna da electoral college, wato ba wannan yuyuyun kuri'un ne ake ayyana shugaba da shi ba. Waɗansu zaɓaɓɓu ne, wakilai nagartattu, wadda bayan an kaɗa kuri'an su kuma da su tantance. To in haka ne demokaradiyyan mu, ya za a dinga tara kuri'u kawai ana ce mana wane ne? Ya kamata bayan an kaɗa kuri'un a nemo dattawan gari wadda aka san sun san ciwon kansu. To da wane da wane da wane ga kuri'un da suka samu, ko kuma ku fitar mana da shugaba. Ba haka ake samar da king makers ba? Idan wane da wane da wane ya fito, to su kuma waɗannan king makers sai su fidda waye ya fi dacewa a bisa amanar Allah da take hannunsu. Jama'a, mun fahimta? Mun yi magana da waɗansu 'yan gwagwarmaya, nake ce musu ba fa ka sa kyamara a falon ka kai ta zagin mutane shine gwagwarmaya ba. Wannan sunan shi ta da kura. Gwagwarmaya shine ka motsa inda za a saurare ka, a ji kokenka, kuma a biya maka buƙata. Wannan shine gwagwarmaya. Amma don ka zagi wancan, ka zagi wancan, ka zagi wancan, ta tafi a banza, ai kaga ai baka yi abin da ya kamata ba. To ba zai yiwu kuma haka ya yiwu ba sai kuna da capacity da dole za a saurare ku. Jama'a, mun fahimta? Idan dai al'ummar mu ta ɗauka sai PDP ko APC ko waɗannan manyan jam'iyyu sun rereye wane ne ɗan takarar sanata ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna ko ɗan majalisar jiha kafin a jefo shi gari ku zaɓa, har abada za ku yi ta zaɓa musu wadda suke so ne, ba wadda kuke so. In dai sai sun cire shi daga gida tukunna su sako muku shi, ku kuma ku je ku kaɗa kuri'a, to za ku zaɓi wadda suke so ne, ba za ku zaɓi wadda kuke so ba. Sai dai kawai in kun yi dace, wadda kuma aka zaɓen mutumin kirki ne, yana da tausayin ku, ya muku abin da ya sawwaka, amma dai maslahar iyayen gidansa tana gaba da naku. Jama'a, mun fahimta? Yanzu a ce saura shekara 3 a yi zaɓe, to suna tunani suwa ya kamata su wakilci al'ummarsu. Ana duba wurare cikin al'umma waɗanda suka dace, ana ƙoƙarin tunanin yaya za a samar da nagartattu. Waɗannan nagartattu idan an same su, in ku za ku iya ɗaukan ɗawainiyansu ku ɗauka, in ma al'umma ne ku tallata su ma al'umma, a nemi kowace jam'iyya ce su tsaya. Amma in kuna jiran sai manyan nan sun tantance muku ne, a to kawai kuna ɓata lokacin. Saboda haka idan kun fitar da naku, duk lalacewar jam'iyya ku je ku tallata shi a jam'iyyar. In Allah ya sa aka dace, mutane suka samu wayewa, sai kaga an yi nasara. Waɗanda ake ba su sabulu da omo da taliya, su kuma sai ana musu workshop kafin zaɓe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. A hakan fa kar ka ɗauka wai demokradiyyar mafita ce ma al'umma. A'a, sai dai kawai a samu abin da ya sawwaka. Amma tsari ne da dama aka tsara ba tare da an lura da tunaninmu ba, ba tare da an lura da zamantakewanmu ba, ba tare da an lura da addininmu ba, ba tare da an lura da al'adarmu ba, ba tare da an lura da mu yaya muke ba. Su da suka tsara don kansu, sai aka lazimta mana ita a cikinmu. Jama'a, mun fahimta? To amma tun da an kakaba ta kuma, ai ba za mu naɗe hannunmu mu ce a yi ta yi, ba za mu ce wani abu a kai ba. So abin da ya samu sai a yi amfani da shi, amma dai dole sai an samu jarumai, sai an samu mazaje masu kishi, masu sadaukarwa, kafin arewan da ake ta maganan arewa ko ƙasar tukunna ta samu cikakken 'yanci. Jama'a, mun fahimta? To a ce mana kar mu sa baki? Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.